Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin Mu Lura Mu Gane cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 9 ga watan Sha'aban, shekara ta 1446 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, wacce ta daidai da 8 ga watan Fabrairu, watan biyu kenan, cikin shekara ta 2025. Kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin Mu Lura Mu Gane tare da Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, tsohon ɗan jarida a Jamhuriyar Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya, sun fita daga cikin halin rashin 'yanci tare da fafutukar fatan sun tsaya da ƙafafunsu. To da farko dai, kamar kullum, bisa alkawari, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, Muhammad Ataka zai fara da miƙa saƙon jinjinarsa ga jagora Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani bisa gagarumin aiki da gwamnatin CNSP kenan tana yi. A cikin wannan shafi ne ma dai dan uwa dan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya ce ba zai huce ba sai ya yi wa 'yan ƙasa wani tuni na musamman domin su sake ci gaba da bawa shugaba Tchiani daraja. Jama'a, sai ku biyo mu a cikin filin Mu Lura Mu Gane. A shafi na biyu kuma, Muhammad Ataka a cikin fitowar da ministocin gwamnatin CNSP ke yi a gidan talabijin na ƙasa domin ba da ba'asin irin ayyukan da suka gabatar kamar yadda shugaba Tchiani ya aza musu domin ba da raskwana. A yau dai Muhammad Ataka zai tattauna bisa fitowar ministan gandun daji da kuma samar da ruwan sha, Colonel Mai Zuma. A wannan gaba Muhammad Ataka zai magantu musamman ma akan al'amarin samar da ruwan sha. Tabbas za ku ji irin rahotannin da ya tsara bisa wannan fitowa ta ministan a ƙoƙarinsa na ganin mun lura kuma mun gane. A shafi na uku kuma, Muhammad Ataka ya dawo bisa ayyukan gandari-gandari wanda shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani ya sa ake nan ana yi domin tabbatar da wadatacciyar cimaka a Jamhuriyar Nijar don kawo ƙarshen odar cimaka daga ƙasashen waje nan da ɗan wani lokaci, musamman ma shinkafa. Masu sauraron mu, za ku ji muhimmin rahoton da Muhammad Ataka ke ɗauke da shi domin mu lura mu gane. A shafi na huɗu, wanda shine na ƙarshe a yau, Muhammad Ataka zai koma gida domin magantuwa bisa koke-koken 'yan ƙasa da suka kawo masa, musamman ma bisa al'amarin wayar tarho, yayin da kamfanonuwa na salula a Jamhuriyar Nijar suke nan suna takura ma al'umma cuta da kuma gallazawa tare da makirci bayan mutane sun saka kuɗinsu babu connection, wato babu cikakken sauti mai kyau, kuma a sace kuɗaɗen a banza. Za ku ji sharhi na musamman wanda ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya yi akan wannan batu a cikin filin Lura Mu Gane. To jama'a, shirin dai ya kai inda ya kai, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu domin jin cikakken shirin. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, ya kuma tsare mu da tsarewarsa, ya kuma kare mu da karewarsa bisa wannan gwagwarmaya da muke nan muna yi. Da wannan zamu ce ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Na gode ƙwarai, shukuran. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Godiya ga Allah mai kowa mai komi, mai sama da ƙasa, wanda kuma ya sake sada da ku a wannan safiyar, a wannan ranar zance ta Subdu, 9 ga watan Fabrairu, shekara ta 2025. Kafin in shiga shirin, ku bari in isar da gaisuwar ta'aziyya zuwa duka ga al'umma 'yan makarantu wanda idan kuna tuni a shekara ta 1919 'yan makarantar jami'an Yamai sun fito a bisa kan watan gada Pont Kennedy, inda suka yi tarwatsa su da 'yan sanda, aka yi rashin 'yan makaranta da dama. Wannan shi ya kawo cewar aka tashi aka yi ababe da dama har muka kai ga zaman taron ƙasa wanda ake cema Conférence Nationale. Kenan Allah shi kan marigayu hero wanda suka tabbatar da an girka demokrasiya a lokacinta.
Kuma waɗanda suka tabbatar da cewa an yi muhawara ta ƙasa ga baki ɗaya su ne 'yan makaranta talibai. Irin wannan abun ba ma fatar ganinsa a Nijar, ba ma fatar ganin sake ganinsa. Rashin tattaunawa da fahimtar juna da alura a gane shi ke kawo irin wannan abun da aka yi a shekara ta 1919 tsakanin ɗaliban jami'ar Abdulmumini Yamai da kuma da jami'an tsaro. A yau wannan abin ya zama tarihi, kuma rana ce wadda ake bikikuwa na ta'aziyya a Nijar. Na fidda shakka ana haka, kuma abu ne na ce wanda ba za a sake yin sa ba, saboda Allah ya kawo mana gwamnati a yau wanda ke sauraron kowa, wanda ke tare da kowa, gwamnati wanda ya ceto ƙasar nan cikin hanyar da yake za a kai ta a cikin rijiya abin ne. Allah ya ba mu gwamnati, musamman shugaban ƙasa mai tsinkaye, wanda duk abin da zai yi zai tattauna, saboda abu da ya sa a ransa shine jamhuriyar Nijar, amfanin ƙasar Nijar kawai yake nema. Wannan bawan Allah da magoya bayansa, ko in ce mataimakansa waɗanda suke tare da shi 'yan CNSP su 15, shine na 16, ya taɓa faɗi a cikin wata muhawara da Hausa cewar ya yi aiki a cikin gwamnati ƙwarai da gaske kalkashin mulkin Muhammadu Isufu da kalkashin mulkin Bazoum. Bai ɓoye ba, bai ɓoye ba ko kaɗan, amma ya ce yana so a yau a huto a gaya ma jama'a yaushe je gurfana gaban wani minista domin a ɗauki ɗan wani ɗan uwansa aiki ko kuma a kama masa bisa kan wani al'amari. Abdurrahman Tchiani ya yi wannan maganar ƙwarai da gaske. Jama'a, mu lura mu gane. Ina so in koma baya kaɗan da ku, saboda kusan da cewa ku lura ku gane akwai 'yan Nijar masu kishin Nijar, akwai 'yan Nijar wanda a yau nike mamaki kaka za a cewa akwai jinin Nijar na tahi cikin jijiyoyinsu. Zan sa muku wani sauti, jama'a, da turanci. Wannan ɗan sautin kaɗan ne, zan sa muku shi da turanci in fassara muku. Ɗan Nijar ne, haifaffen Nijar, wanda yake gudun hijira a lokacin da Abdurrahman Tchiani ya juyin mulki, ya kawo abin da muke cewa da turanci rectification, ko in ce wato refondation. Wannan suka tafi suka girka gwamnati, ko in ce suna magana da sunan gwamnati wanda aka juye. Ina mamaki, kai ɗan Nijar, haifaffen Nijar, saboda kawai an amshe maka mulki, ka koma gefe ɗaya ka ce kana fatar a kawo ma Nijar hari. Kana ɗaya daga cikin waɗanda suke goyon bayan a kama Nijar hari ta hanyar haɗin gwiwar ƙasashen ECOWAS, CEDEAO. Tsohon shugaban ministan harkokin waje na jamhuriyar Nijar, Masa'udu, a bisa kan talabijin 24 France a lokacin, ku ji abin da yake faɗi.
Nous avons, en tout cas moi j'ai l'impression, et de plus en plus tout le monde a l'impression qu'ils n'entendent que le langage de la force. Ils sont venus par la force et ils ne comprennent, le seul langage qu'ils comprennent, c'est celui de la force qu'il faudra leur opposer.
Mais beaucoup de pays et d'observateurs pensent qu'une intervention militaire comporterait des risques trop importants et que même ça pourrait souder la population derrière la junte. Qu'en pensez-vous?
D'abord, c'est pas beaucoup de pays, sinon la plupart des pays africains pensent qu'il faut faire cette intervention militaire à travers la CEDEAO et le soutien obtenu par la CEDEAO au niveau de l'Union africaine. Vous avez toute l'Europe qui, maintenant, je viens d'Espagne actuellement, à la conférence, à la réunion des ministres des Affaires étrangères européens. Aujourd'hui, ils comprennent la nécessité, puisque les voies diplomatiques semblent être fermées, la nécessité d'une intervention militaire. Vous avez aussi les États-Unis, tout le monde soutient les décisions de la CEDEAO. Évidemment, il y a certains milieux qui soutiennent la junte, qui tiennent leur discours, c'est de dire que ce serait une guerre contre le Niger. Alors que c'est faux, ces gens-là ne représentent pas le Niger.
Hausawa ke cewa Allah wadan naka in ya lalace. Wai kun ji, wai ba wanda ke goye da bayan su, 'yan Nijar ba sa goye da bayan wannan sojojin.
Allah Ubangiji ya shirya ka. Abin da za mu ce kenan a matsayinmu na musulmi, sai mu ce Allah Ubangiji ya shirya ka. Amma wallahi tallahi mu dai 'yan Nijar ba ruwanmu a yau, saboda Allah na tare da mu. Bisa kan irin salloli da 'yan Nijar suke yi da malaman Nijar da kowa da kowa bisa kan abin da wannan bawan Allah da gwamnati yake nan yana yi, ba abin da zai samu Nijar. Kuma haske, kowace safiya ganin haske ake bisa kan wannan mulki. Wannan gwamnatin da ya zo, wannan bawan Allah, ababe da dama suka sha masa kai. Ya yi aiki shekara 12, ya ga ƙasar nan ababe da dama wanda ya ce shi dai in sha ma Allahu zai kawo ƙarshen ababen nan da dama. Tchiani da ya zo ya tuna mini marigayi Seyni Kountché. A lokacin da Seyni Kountché ya juyin mulki ga Diori Hamani, ɗaya daga cikin abin da ya ce a yi, bai kamata ba a ce ƙasar nan muna da arziki ba mu huddo shi ba. Seyni Kountché ya tashi a shekara ta 1975 aka fara fiddo uranium a Arlit. To a lokacin Seyni Kountché mun ci amfanin wannan uranium kin, saboda Kunce ya zuba kuɗi, kuɗi da yawa na uranium a lokacin nan, mun ci amfanin su. An yi hanya, an yi gidan talabijin. A yau satellite kin da muke amfani da shi, mu lura mu gane. Satellite kin da ke muke amfani da shi, station Karma, satellite kin da ke Karma, ban sani ban an sake. Lokacin Seyni Kountché ne aka girka wannan satellite mai aika sauti ko ina. Seyni Kountché ya sa kuɗi, kuma kuɗin uranium ne. Kunce lokacin shi ya tafi. Bayan tafiyar Kunce ba a sake tono komi ba a Nijar. Aka bar Faransa ta zo ta tona duk arzikin da ke gare mu, musamman uranium kinmu, ta tafi da shi. Ba mu ci amfaninsa ba. Shekara ta 1975 nake muku zance. Sai shekara ta 2009, mulki nawa ya zo a lokacin? Wannan lokacin ne kaɗan muka san Nijar wai muna da man fetur fa. Muna da man fetur. To, Tandja Mamadou ne ya zo ya fiddo man fetur. Abin da ya sa na ɗauko wannan zance saboda wata magana ce ina bisa kan shafin Tchiani. Don kusan Tchiani ya san ya kamata, kuma yana tunanin tarihi duka. Kuma duk wanda ya abin kirki Tchiani zai faɗi. Tandja ya fiddo man fetur, essence kin da muke sha a yau. Abdurrahman Tchiani bara waccan ya yi magana, kuma bai manta da Tandja ba, ya faɗi. Ga abin da ma ya faɗi.
Man fetur tarihi gare shi. Tun shekara 1959 an ka fara biɗa, amma na ce ma ƙasashen waje sun ka fara. Akwai wani gungu da aka ce ma BGRM na ƙasar Faransa. Shi ya fara tun 1959, ya fara bincike wani arziki ne a cikin ƙasar Nijar. Ya yi bayan shi ƙasashe da dama sun ka zo. Wajen man fetur, kaga ƙasar Amerika, don in yi ƙaramin tarihi, sun zo sun ce bai isa a sa shi kasuwa ba. Bayan ƙasar Faransa sun ce bai kai a sa kasuwa ba, Amerika ta zo ta ce bai kai a sa kasuwa ba. Kai, har da ƙasashe makwabta akwai da dama da sun ce bai kai ba. An kai kwance da kaya. Sai lokacin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Tandja, Allah ya ji kanshi ya rahamta shi.
Amin ya rabbi.
Shi ya ce kai, na ruhe ido ban ga kyawun makabta ba. Ya ce akwai cikin naɗi akwai lauje da ba a gaya ma 'yan ƙasar Nijar. Ya ce laujen nan lokaci ya kai a walwale shi. A walwale naɗin nan, laujen nan ya hito waje, 'yan ƙasa su san menene ake ciki ba. Ya tashi ya tafi Amerika. Ya ce to, Na zo bisa kai ga man fetur na Nijar. Shi tarihi yana da kyau a gaye shi, wanda ya yi alheri ga ƙasa. Ban ce waɗanda sun ka wuce ba, ba su yi alheri, kowa ya yi nashi. Amma bisa kai ga man fetur, Tandja Mamadou, zancen da nike yi shine gimshiki. Ya ce ma Amurka, kuna da niyyar hidda man fetur namu ko ba ku da? Musan inda mun ka kwana. Wanda ke kula da man fetur na Agadem tun da can wajen ne. Ni na yi zama komanda Ningimi lokacin nan Amurkawa na tonan Suntulen inda sun ka haƙa sun ka cimma mai, amma an ka ce bai isa ba. Tandja ya ce kuna da niyyar yi ko ba ku da? Sun ka ce bai kai ba, mu sa shi kasuwa. Ya ce to shi kenan. Ya tashi ya ɗauko jirgin shi ya komo, ya shirya ya tai ƙasar China. Ya ce to ni zan ce guda gare ku na zo da shi, muna da mai na fetur, kuna shirye tare da mu a yi kashe mu raba ko ba ku shirye? Sun ka ce a su ai wannan suke jira tunda. Ya ce to ina koma gida, da na koma ku zo. Da raida Allah za mu jarraba mu gani abin da za mu samu. Sun ka zo, ina ji wajen 2008 ne wannan zancen da nake yi. Sun ka yi biɗa, sun ka sa kuma Allah cikin ikon shi an ka samu Agadem, an ka yi na farko, an ka ce akwai shi kuma ya kai a haƙa a hidda a sa kasuwa. Ya ce to in an hidda shi ba baƙin mai za mu kai wa ƙasar waje ba, wurin tace shi za a yi nan cikin ƙasarmu Nijar, kuma Zandar za a yi shi. Shi an maharin kaga an kai kamfani na tatsan mai Nijar da yau shine muke cin amfanin shi. Dan in ba da shi ba takunkumin nan da an ka sa muna. Ta da yau babu mu nan muna wanda.
Da don aje motoci.
Da ko wuce motoci. Da rayuwa ce ma ai Sai ta zama yaya ni kai.
gaba ɗaya ba.
Ba nan muke muna magana ba. Ba wuta muke nan muna unhwani da ita ba.
Sosai.
Unhwana albarkacin wannan man ne. Tunda ka san da Najeriya ta dandace ta kace nata ko?
Kwarai kuwa.
To wanda mai na goruban da wannan shine annan yana aiki.
Allah ya kare ka, Allah ya tsare ka. Kai ma ka ɗauki alkawali, in sha ma Allahu za ka girkar da matatsan mai a Doso. Wannan shine tabbatar da shugabancin ƙasa. Za ka nuna ma 'yan ƙasa cewar ƙasar ka bata da talauci. Shugabannin da suka wuce suka nuna ma 'yan ƙasa cewar matalautar ƙasa ce, saboda suna yin abin da Turawa suke so. Mon General, Allah Ubangiji ya tsare ka, da kai da mambobin CNSP da kuma gwamnatin Lamine Zeine. Vive le Niger. Zani wata magana wadda Burkina suke cewa la patrie ou la mort, nous vaincrons. Jama'a, kuna bisa kan filin mu lura mu gane. Muhammad Ataka ne ke magana. Shafi na biyu a wannan safiyar ta yau. Kamar yadda muka gaya muku a kwanakin nan, ni dai a nawa gefe zan yi matuƙar ƙoƙari na duk ministan da na gani ya fito ya yi wata magana muhimmiya wadda ta shafi rayuwar talaka, zan gutsuro kaɗan daga cikinta. Saboda ministoci da yawa sun yi magana, ba a fito aka fassara abin da suka faɗi ba bisa kan raskwanar nauyin da shugaban ƙasa da gwamnati ya ba su ya ce su yi aiki. Minista Colonel Mai Zama, wanda ke kula da gandun daji da tono ruwan sha, a shekaran jiya shine ya zo a gidan talabijin aka masa tambayoyi bisa kan dukkan abin da ya shafi ruwan sha, gandun daji da shifke-shifken itace da sauransu. Ba zan shiga cikin wannan ba, amma abin da ya shafi ruwan sha, abin da ya shafi ruwan sha shine na duba na gani na tsamo ɗaya daga cikin shi muhimmi wanda minista ya yi magana bisa kansa, saboda ya yi tona sirri ƙwarai da gaske bisa kan makircin da aka yi a da kafin Wato wannan kamfanin ruwan ya zama namu. Ruwa ne ake huddowa a ƙasa tamu ta Nijar. Mu sha. Amma kuma kad ku gaji, ban ƙare ba da shugaban ƙasa. Saboda jama'a mu lura mu gane. Wani abin ina sa sautin Cani saboda kusan wai daga ina muka fito. Kusan daga ina muka fito. Zan sa muku sautin Cani kaɗan saboda zai zo daidai da abin da ministan gandun daji da ruwan sha zai faɗi a cikin muhawarar da yi a gidan talabijin. Jama'a, mu lura mu gane. Kuna tune gorin da aka yi ta mana? Zan bar ku da shugaban ƙasa bisa kan ruwan sha da aka gora mana, aka ce ruwan sha ma Faransa ke bamu.
Yanzu kullin da muke bisan shi, da rai da Allah mu walwale shi, shine na ruwan sha. Kana tune da jakadar ƙasar Faransa hitowa ya ce ruwan sha ma ba namu ba ne, ba na 'yan ƙasa ba ne, su ne ke bamu ruwan sha. Hatta wannan lokacin shugabanni ya kamata su hito su yi ma 'yan ƙasa bayani. Kamfanin ruwa kamfani biyu ne. Akwai wanda aka ce ma SPEN, Société de Patrimoine des Eaux du Niger. Akwai wanda aka ce ma SEEN, Société d'Exploitation des Eaux du Niger. Ta farko ta ƙasar Niger ce. Ita ce ta sa dam nan cikin Isa, tana tare ruwa da ake jayowa ana kawowa nan Gudel wurin kamfanin tacewa
tace su a gyara.
Ƙasar Niger ita ke ga yin tanki-tanki waɗannan duk da kake gani cikin Yamai da cikin ƙasa, waɗanda aka ce ma château, Niger ke yin su. Manyan bututu waɗanda ke kaiwa ruwa, ƙasar Niger ita ke yin shi. Ita wagga da aka ce ma SEEN, Société d'Exploitation des Eaux du Niger, ita cikinta shine ƙasar Faransa take da kashi 51. Tace ruwa ne ta kaiwa, ta ja ta ba gidaje, in kun sha lokaci ya kai a kai muku takarda. Ko kuskure kun kai kun ka bari iska, tunda iska na juya shi, in kun buɗe famfo kun ka babu ruwa kun ka bar shi juya yake. Ko kuskure kun kai kun kai wannan sai kun biya. Faransa ita adda kaso 51. Niger duk kaso 4 ne gare ta. Akwai 'yan ƙasar Niger
'yan kasuwa.
'Yan kasuwa da adda kaso ina ji 34, da su ma'aikatan suna da kaso 10. To kaji inda an kai.
Amma ƙasa kaso 5 kawai.
Hudu.
Kaso huɗu.
Waɗancan na da 51, ka sa huɗu ya yi 55 ko? Ka sa 10 na ma'aikata ya yi hamsin da
60.
60 ko? Yanzu tun da 100 ne, 51 ga huɗu ga 35 ina ji ko na
'yan su waɗancan
'yan ƙasa masu abin ga, 'yan ƙasa waɗanda aka cewa privé.
'Yan kasuwa.
'Yan kasuwa masu zaman kansu suna da ina ji 35. Yanzu ga 10 na ma'aikata, sai ya yi kashi 100 bisa kai ga 100. To kashi 100 bisa kai ga 100, su Faransa su adda kaso 51. Tunda ya kai wurin shan moriya, in baka kaɗan nin kwatamci, kamar ka sai kinna ne, ka san kinna ko?
Sosai kuwa.
Ka sai kinna, ka yi kiwonta, ta aihu, kai a ci, kai a sha, kai an magani, ta kai ta aihu, ta aihuwa ma mariƙi. Mariƙin nan ka yi kiwon shi ya zamsa, sannan ka kai shi mahauta a yanke. Yanzu ya yanke, ka biya kuɗin yanka, ka biya kuɗin hiɗa, sai ka ce to yanzu nama Faransa gashi, ke za ki rabawa ki saida ma mutane. Kina da kaso 51, ni ina da kaso 4. 'Yan ƙasa masu zaman kansu suna da kaso 35, ma'aikatan kamfani suna da makiyaya suna da kaso 10.
An yi muna adalci?
Ko alama babu.
Mun yi ma kanmu adalci?
Ko alama.
To ka gani, cikin wannan zama muke.
Subhanallah.
Cikin wannan zama muke. Amma da raidar Allah da kamun 'yan ƙasa, wannan ƙarewa ta kai. Ba a sake yi mana gorin da ruwan da muke sha mama ba ruwanmu ba ne, ruwan Faransa ne, ruwan Union European, haka ya ce. Ya ce ruwan tarayya Turai.
Turai.
Wani walakaici ya yi wannan?
Wallahi.
Me an ka ce? Kana nan wannan lokaci.
Shuru kamar
Ban san ko ka yi tambaya ba ko?
Shu ina, babu dama.
To ka gani ko?
To, abin da ya sa na sa maku wannan sauti na Mon General, saboda mu lura mu gane da abin da ke zuwa daga gaba, saboda ina da minista. Yanzu kun san ina za ni? Kun fahimta da ina zan sabka? General Tchiani ya ce mataki ne doka, amma abokan wasa na zabarma ke cewa sanno bande ne ya wala. Tchiani no ka ci president a bande ne. Kenan zance ya kare. Tchiani ne ke president. Da ya sa hannu bisa kan kudiri domin maido wannan kamfanin da ake gora mana aka ce na Faransa ne. An yi makirci da dama. Kafin nan, sai ku yi haƙuri, ina nema ku yi haƙuri jama'a, saboda wani abin in ina yin sa ina so a yi nazari, a saurare ni kuma a fahimtar abin da nake nufi. Sautin da zan sa turanci ne, saboda yawancin ministoci turanci ne suke zuwa su yi. Minista Colonel Mai Zama a gidan talabijin ya yi magana daidai da abin da shugaban ƙasa ya faɗi. Zan fasara idan ya faɗi da turanci.
De la NDE, un acteur majeur et en tout cas sur la question de l'eau potable, particulièrement en milieu urbain. En rappel, il faut dire que, en tout cas, cette société a remplacé la société d'exploitation des eaux qui est une filiale de Veolia, une société française. Et après les événements du 26, le président donc du CNSP, du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, a décidé donc de nationaliser et de créer cette société. Ce qui a été fait en lieu et place de la SIM. Et suite à cela, donc, il faut préciser que, comme toute situation voulant saboter les différents élans du CNSP, la société, la Nigérienne des eaux, n'a pas échappé. Il y a eu en tout cas des tentatives d'actes, en tout cas de sabotage, tels que la désactivation en tout cas de tous les logiciels et applications en matière de gestion que l'autre société avait connue, tels que le désengagement et l'annulation de l'ancienne société et de plusieurs commandes pour créer une situation de rupture de stock. Comme vous le savez, à Niamey, par exemple, le refoulement, donc l'eau est prise à partir du fleuve et ça passe par les usines de Intala et Goudel et il y aura la production avant d'aller à la desserte. Et il y a des produits qui sont utilisés dans le cadre de ces traitements-là. Il y a aussi la campagne souterraine, donc auprès de certains fournisseurs internationaux, afin de mettre la NDE sur la liste des entreprises à risque commercial. Bref, la NDE a fait ses preuves de résilience face à toutes ces menaces-là et d'ingéniosité pour assurer la continuité du service public en eau potable des populations, avec en tout cas l'implication, il faut le préciser ici, personnelle du chef de l'État.
Les saboteurs ont échoué.
Les saboteurs ont échoué. Donc au cours de l'année 2024, les actions menées par la Nigérienne des eaux ont généré des résultats très satisfaisants. Je le précise, très satisfaisants, qui donnent donc raison au chef de l'État et en tout cas d'avoir pris la bonne et souveraine décision de nationaliser la gestion de l'eau opérée.
Wato minista ya ce ne matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka daidai ne. A lokacin da shugaban ƙasa ya ɗauki matakin cewa wannan kamfanin na ruwa za a maida shi a ƙarƙashin jagorancin jamhuriyar Nijar, babu wani hannun Faransa a ciki. A lokacin da suka tattara kwamatsansu na tafiya, sai suka kawo makirci a cikin ɓata na'ura. Kun san al'amarin ruwa akwai na'urori da ke aiki da su. Nan wurin suka kawo makirci suka sa aka ɓata.
Bayan haka nan, kun san ruwa amfani ake, ana jawo ruwa daga isa da sauransu da ko'ina. Akwai kayayyaki da ake yin oda ƙasashen waje. Wata oda aka ɓata ta, kaya ba su shigo ba saboda kawai waton mashin da injinoni su lalace, babu waton kayan sake su. An ɓata oda a bisa kan wannan. Wannan duka saboda ɓacin rai. Wannan duka kuma ya nuna cewa abin da shugaban ƙasa ya yi, matakin da ya ɗauka na cewar a maida wannan kamfanin ga ƙasa ya yi. Amma ya ce minista, a lokacin da aka kama wannan kamfani ya zama na Nijar, an tardo ababe, an tardo banna banna da dama. Amma kuma da ta shiga hannun gwamnatin Nijar, ita wannan societekin da aka maida ta ta ƙasa ta yi aiki, ta yi jan aiki, jan aiki wanda minista ya ce zai faɗi, zai nuna bambanci tsakanin tsohuwar kamfani na Faransa da kamfani na Nijar a yau.
Des résultats financiers entre la gestion de la SIN et la NDE. Il est important quand même ici de noter, nous avons dit que des efforts ont été fournis. Notez que la moyenne des résultats nets, donc les bénéfices de la SIN, sur les 10 dernières années est de 600 millions de francs CFA par an. Donc les deux dernières années de la gestion de la SIN, donc l'autre société, se sont soldées par des résultats très médiocres. Donc à savoir 118 millions pour 2022 et négatif pour 2023. Mais dans la gestion de la SIN, le gain de l'État ne dépasse pas 30 millions de francs CFA par an au titre des dividendes. Donc pour le pays. On vous a précisé que c'est une filiale de Veolia qui est une société française. Donc, je précise bien, c'est 30 millions de francs CFA par an au titre des dividendes. Aujourd'hui, avec la Nigérienne des eaux nationalisée, les projections donnent un résultat de l'ordre de 2 milliards dans l'exercice de la seule année de 2024. Et la totalité du bénéfice revient exclusivement à l'État du Niger. Pour le renouvellement, tout naturellement, des infrastructures laissées que nous avons héritées dans un état critique par la SIN et pour le développement en tout cas du sous-secteur hydraulique urbain.
Minista ya fassara, a tsawon shekara 10, jama'a mu lura mu gane, jama'a mu lura mu gane. A tsawon shekara 10 wannan kamfanin da ke kalkashin waton Faransa a lokacin, a tsawon shekara 10 miliyan 600 kawai ya sayo. Aka ce amfani miliyan 600. Shekarun nan biyu da suka wuce, shekara ta 2022 da shekara ta 2023, duka duka aikin ma bai kawo abin a zo a gani ba. A shekara ta 2022 miliyan 113 ne kawai. Shekara ta 2023 ko biye taro zero. Amma jama'a mu lura mu gane, da Cani ya ba da umarni 'yan Nijar a yau kamfanin na kalkashin Nijar ke kula da shi, aka kawo kwaskwarima, aka kawo gyara, abin da makirtattu suka bata aka gyara. Wannan kamfanin na ƙasa a cikin raskwanar da aka yi a yanzu a shekarar nan da ta wuce, ta shekara ta 2024, ana tsammani za a sami miliyar, wato miliyan 2,000 za a samu a shekara. Alhali wancan tsohon kamfani miliyan 30 ake ba gwamnati a shekara. Ku saurare ni fa jama'a. Tsohon kamfani wannan na gwamnati miliyan 30 kawai yake ba gwamnatin Niger, shi wannan kamfanin da ke ƙarƙashin Faransa a da. Yanzu miliyar 2 ke shigowa cikin asusun gwamnati a shekara. Masha Allahu. Cani, Allah Ubangiji ya tsare ka. Wannan miliyar 2n wai wannan shekara ce da ta wuce, a shekara ta 2024 ake tsammanin wannan abin zai samu. Shekara ta 2025 ma ba mu kai ƙarshen ta ba, Allah nuna mana ƙarshen ta, Allah ba mu tsawon rai. Jama'a mu lura mu gane.
Abin da ya sa na ɗauko wannan saboda wani abin ya kamata 'yan ƙasa su sani. In wannan bawan Allah ya yi wani abu, a maimaita shi, a fassara shi. Sabilin haka ne nake kira ga 'yan uwana masu sashen Hausa daban-daban wurare a dinga fassara abin da ministocin nan suke faɗi. Kwanakin can ministan tsaron ƙasa ya yi, ministan harkokin cikin gida ya yi magana, sun fiddo maganganu da dama wanda suke da amfani, wanda na tsammani 'yan Nijar suna buƙatar su shi. Na yi iyakata ƙoƙari na na faɗi a nan. Shafi na 3 a cikin wannan shirin, ku gafarce ni, abin zai tsawo a yau. Tun lokacin da wannan sojojin suka kama mulki a ƙarƙashin jagorancin General Abdurrahman Tchiani, ɗaya daga cikin gurin da suka sa a rai shine cewar wanda sai ni kunce sa a rai na cewar tabbatar da 'yan Nijar a yau mun tabbatar da cimaka ta mu ta kanmu, ba sai mun yi kururuwa ba, ba sai mun samu taimako daga ƙasashen waje ba. To, shi dai Abdurrahman Tchiani da ya zo ya nuna wannan. Akwai kamfanai a lokacin sai kunce da aka girka, su ne ake cema Onaha, kamfanin Onaha, wanda aka yi watsi da su, ban ci an yi watsi da su amma ba a ba su ƙarfi ba. A yau wannan mulkin da ya zo ya ba wannan kamfanin Onaha ƙarfi saboda ya koma ga aikin gandari, gyara ma manoma filin aiki domin su yi noman shinkafa da sauransu. Wannan kuzurin koko wannan umarnin General Abdurrahman Tchiani ya bada, an fara yin haka wurare da dama. Wurare da dama an fara haka. Yanzu ku saurari wannan shugaban, wato wannan sarkin gargajiya. Wani sarkin gargajiya ne wanda ke da ilimi. Yana magana mai ma'ana ƙwarai da gaske. Ya halarci wata muhawara da aka yi a gaban wani gandari da ake nan ana gyarawa. Shine sarkin yankin Junju, mai daraja Ambali.
Shi mai girma mai daraja Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa na wanga lokaci da muke ciki, wanda ya tsaya ya yi nazari, ya yi tunani mai zurfi, ya ce kai, ana zancen refondation. Tunda mun kawo zancen refondation, mu fara développement à la base. Développement à la base shine zancen noman na da muka rena. Saboda ka kuma ce monde rural dai, harkar rayuwa ta karkara, karkara dai ta ɗauki kashi kusan 80 da goma nan Nijar. To wannan kashin da za su ɗauka shine shi mai girma mai daraja yadda ya kamata abun na al'adarmu da mun ka gada ga kakin nan kakin ne. Yanda yake faɗi mutum ga ya raina gadon shi, shine mu koma ma noma.
Sosai.
Yanda duk ci gaban na kowace al'umma sai ta iya ci da kanta. To kuma akwai abubuwan da ke bashi takaici ga lokacin da aka lillike mana iyaka. Mu ƙasar ta shiga cikin wani hali wanda dole dole kai sai mun san ciwon kanmu, mu koma ga noman nan da aka rena. Shi ne ya yi nazari, ya yi nazari, ya ce to zai ɗauki noman nan kan kashi biyu. La grande irrigation, yadda bi mutumin da yadda ya cancanta ya naɗa shi, wanda ba dogon turanci ba ne, résultat ake so.
A gani.
To da za a fara ai an yada, an ka ce ba zai yi ba, ina ga kuɗin yin shi? An ka ce ina za ku samun kayan aiki? Mun ba da interpellation da ba ga mu da ba, an ka ce wannan bai yiwuwa. To yau a shi a bincika me an ka yin. Ai an gani a ƙasa. Kuma ga muna muna tabbatar su akwai yawo cikin ƙasa. Kai, abun yana da zahi. Magabatan mu na yanzu suna son su ga ƙasa ga ta ci gaba, amma mu ne mutanen da ba mu san me muke so ba. Ku diba gani faɗin girman ƙasar Nijar gaba ɗaya. Nijar girmanta miliyan 1 da jika da hana ce jika 1,267,000 kilomètre carré faɗin ƙasa. Ana samun eka na noma, eka wanda ake iya noma da shi, 10,940,000. Wannan eka ne na noma kenan, kusan miliyan 11 na eka na noma da ake samu Nijar. To zan tambayan ka, muna da ruwa ta ko'ina. Mun sha kawo misalai, akwai tafkuna gare mu, akwai ruwa na ƙasa gare mu, muna da Isa wadda ke da hannunta na dama kilomita 550, yankin ta na hagu kilomita 550. Muna da kamar Lac Tchad da sauransu, muna da gulabe kamar gulbin Kaba, gulbin abin da sauransu.
Gulbin waye ga sunan.
duka Waɗannan da su Majiya da su tafkuna, manyan tafkuna da a gare mu.
Yanzu an ɗauki wanga nauyi an ba ONAHA. Ashe a gani ga yanzu ONAHA me ta yi? Kai ko baka son mutum, ko baka son mutum, kaga abun da a ƙasa yau mutane na nan suna sa albarka noman da an kai. Mu ganau ne, jiyau ne, mun gani muna da hujjar da za mu sa mu ce mai girma mun gode. Saboda in talaka ya samu kwanciyar hankali, sarakuna sun samu kwanciyar hankali, ƙasa ta samu kwanciyar hankali.
Sosai kuwa.
Wani guri ne ake so a cimma? Gurin da ake so a cimma shine an yi nazari ga shekarun baya, can lokacin kakin nan mu, alimentation de base, ga menene al'ummar Nijar ta dogara ga abinci shine haci. To yanzu yan canjin yanayi ya kawo hacin wata 9, wata 3 yake yi. To yanzu shinkafa ta zama alimentation de base, Abinci wanda ko ƙauye ba ko ba ne shine ake
Ita ce yanzu. ci. Ake ci.
To shine shi mai girma ya ɗauki wannan nauyi ya ba ONAHA, kuma ya mika ta ga hannun soji, wanda ga lokacin hirar da mun kai na cewa ne in aikin ka bai kyau ba ka ci amana CNSP. To yau gashi a ƙasa, sai dai mu ce mai Allah ya biya shi, ya riƙe amanar da an ka bashi.
Haka ne.
Duk gandarun da ake gana ana noma, ko ɗauko daga Gaya har zuwa Difa. Difa ɗaya ana samu wurin eka miliyan 2. Ai banda Lac Tchad akwai Komadugu Yobe. Daga dajin mai ne eka nawa akwai na noma? Ni ake noma Difa? Shinkafa. Ana noman shinkafa har ta hita hankali.
Ƙwarai.
Ana neman shinkafa mai yawa. Ana neman tattasai mai yawa, akwai kihi mai yawa. To duk wannan shi aka kira économie, ba ni ba économiste ba ne, ta muke da mu mai tattalin arziki ne na ƙasa, wanda gurin shugaban ƙasa kai kowane ɗan Nijar ya ce shinkafa da ya yi ƙarfin shinkafa da zai ci gidan shi. To an ɗauko hanya. An ɗauko hanya. Yanzu dukkan ruwan da an ka gyara, in Allah ya gwada mana an gyara su, an yi sabbi, to in Allah ya so ya yarda zuwa lokaci kaɗan ba za a koma sayan shinkafa wata ƙasa ba, sai dai daga nan a ɗauka a kai shi mu fara exportation. In Allah ya so ya yarda.
Insha Allah. Insha
Allah, Allah yarda da haka. Kuma wannan zai tabbata. Saboda ƙasarmu ƙasa ce wadda ake iya noma ko ina. Abin da yasa na ce ana iya noma ko ina, saboda kowace jiha akan iya noma. Yanzu kun ji Sarki Ambali, kun ji dai abin da ake faɗi, jihar Difa za a yi shinkafa. Ana iya noma shinkafa. Ni haifaffen jihar Agadez ne, ina tuni a wata shekara muna da wani yanki da ake ce ma Irazer wajen Ingal. La vallée de l'Irazer wuri ne wanda Allah ya ba wato mahimmancin a shibka alkama. Alkama ce take iya fitowa a nan ƙwarai da gaske. Saboda ni a lokacin da na zama, ma'aifina yana da gonar alkama a wannan wurin. Allah ji kan musulmi. Wuri ne wanda a lokacin ina tune, marigayi shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi ya ba da kuɗi, an yi forage da dama a Irazer, jihar Agadez. Ban san ina aka kwana ba. Zance na hannun waton gwamnan jihar Agadez, région d'Agadez, waton Irazer. Menene ake jira? A yi maza a yi amfani, saboda Allah ya ba mu shugaban ƙasa mai son noma. Ya ba da umarni Irazer a noma alkama. Alkamar da ake iya yi, billahi lazi tana iya ci da Nijar idan aka samu manoma. Wannan kuma forage da aka ce an yi, ban sani ba akwai su ko kaka ne. Na dai rabona da gida, ban san abin da ake ciki ba. Amma Cani ya ɗauki alkawari ne. A nan zuwa gaba, billahi lazi la ilaha illa huwa, mun ƙare odar cimaka zuwa ƙasashen waje.
Ka san ba cewa mutum ya fara da zero. To yau akwai wani chiffre da ake faɗi 10, haka an ka ɗauki ONAHA. Saboda shugaban ƙasa lokacin da ya ɗauki mulki, ran shi ya ɓace, an ce an liƙe mana frontière, an ce yunwa ta kashe mu.
Yunwa ta kashe mu, ba abinci.
Aka zo aka ce ga 'yan Nijar can na bara ƙasar waje. Ya ce to daga yanzu har yanda Allah zai sa ya ɗauki karaga ya miƙa, sai an wuce matsayin ɗan Nijar ya bara, sai an wuce da ɗan Nijar a ce babu wurin noma, ba za mu noma abin da za mu ci ba. Shi an wagga niyya da wanga ƙuduri.
Da aka doka.
Na'am.
Wai ka san da shinkafa ton nawa ake buƙata Nijar?
A sai ka
Ton 580,000 ake buƙata Nijar shekara.
ake Su ake saiwa daga ƙasashen waje.
Su ake buƙata Nijar, in sayo su aka, in noma su aka, su ake buƙata.
Na'am.
Ka san da abin da kamfan hawan shugaban kasa zakkuwa yanzu shekara ta farko cikin dan abin nan bayan Levensis da ya ce 'yan kasuwa ku zo ku kama muna a rage kuɗin shinkafa don sauransu na munafukai. An ka kulla da su, aka ce in shinkafa ta yanke Nijar, mutane za su rubu wani mulki na faɗuwa. Sun ka sa hannu su cikin makirci, talaka bai san shinkafa. Dan zam ana ganin 'yan Nijar suna sayan shinkafa, suna shiga layi, ana wada cikin duniya ce ga Nijar ca sojoji sun ɗauki mulki sun yi kunya. Shugaban kasa ya da soja kuma Ridi Niger ya ce na baka mission, duk abin da zaka da safe da rana AOA Onaha ta yi wurin noman shinkafa ko ku soke mana ita. Ka san da akwai tura Tilberi, nan shiga garin Tilberi ne, in tsoho izin ce ta Ridi Niger ce. Akwai nan garin da muke kirkisai nan bayarwa, akwai Takwalo. To shugaban kasa hawan ga nashi yayi gaugawa ce duk abin da za ku buɗe mana ta gaya, ta gaya ana buɗe ta bana. In an haɗa uku, in an haɗa hudun ga zai tashi ton 45,000 da ya suke surhewa. Dibi abin da ake buƙata, dibi abin da waɗanda kamfanin guda huɗu suke surwa. Yanzu shugaban kasa ya matsa ci ai wata da gaugawa Difa, saboda Difa na shinkafa hatta ita hankali. Ya ce ai kamfanin Ridi Niger Difa wanda zai surhe 50,000, ya haɗa kusan 100,000.
Na'am.
Shi an hau hanya. Wai wanda 2025 ne nake gaya ma. Onaha na yin wuri, Ridi Niger tana narkewa, tana surgewa, talaka zai ƙara samun shinkafa da arha.
Na'am.
To wanga wai zancen 2025 ne. Daga jiya
Ya ƙare shekara guda.
Shekara biyu ba ayyukan gada an kai yanzu.
Na'am. Nan da
Kuma kowa ya gani shinkafa ana noma ta sau biyu ga shekara. Wani wuri har sau uku. Amma shugaban kasa ya gano da ba a control in sama. Da ana iya control in irrigation.
Jama'a, kuna bisa filin Mu Lura Mu Gane. Mohamed Ataka ke magana, shafi na ƙarshe a wannan ranar. Kukan al'umma masu amfani da salula, wayar talho. Na ga wani rahoto da aka sa a gidan talabijin. Na gani kuma a nawa gefe gaskiya ne aka faɗi. Yau 'yan Nijar suna fuskantar matsala ƙwarai tsakaninsu da kamfanai masu salula, makirci da sata. Na ɗaya, ka ba da kuɗinka ka sa abin da ake ce ma crédit. Na ɗaya, baka samu connection ta kirki ba, baka samu kana hira da mutum abin ya cire, kana so ka yi kallon wani abu baya zuwa, wani ɗan uwanka ya aiko maka bidiyo ko ya aika maka wani abu, da ket za ka yi kallonsa, da ket za ka gani, ka ba da kuɗi. Karewa da karau da ka da kallon abin da kake kallo, shikenan sai a ce ma kuɗinka sun ɓace. Yawanci suka ce idan suka tashi da safe, abin da suka sa jiya da dare sai ka gani jika a ce musu ya ƙare, ya ɓace, saboda an ce akwai problème technique. Abin ya kai inda ya kai, ran 'yan Nijar ya kai ya ɓaci. Bawan Allah da ya tashi baka san yadda ya yi ba, ya samu jika 3, ya samu jika 1, jika 2, ya sa a cikin wayar talfansa saboda ya kiran ɗan uwansa, ya yi magana, ya kuma ji abin da ake a duniya. Saboda ku jama'a mu lura mu gane ababe da dama a yau a duniya, 'yan uwa suna buƙatar su hau bisa kan social media radio su saurara su gani bisa kan talfokinsu. Jikakka biyu, bawan Allah, Airtel ko Moov Niger ko Orange ko Niger Telecom ba su san yadda kai ka samu wannan kuɗin ba. Ka sa abinka a cikin talfo, a tashi a maka makirci. Wannan abin da ya sa na ɗauko wannan magana, saboda da na so in yi ta, amma da na ga talabijin ta ƙasa ta yi magana, ya kamata a ɗauki mataki. Saboda ba wanda ke da sandar bugu illa gwamnati. Talaka bai da sandar bugu. Na gaya muku ba so ɗaya ba so biyu ba. Bayan Allah masu amfani da telefon a Nijar. Wai ni abin da ke bani mamaki, jama'a mu lura mu gane.
Idan aka ce Airtel kamfani ne na Faransa, muna iya tsammani suna mana makirci, suna iya sata, suna iya sabotage. Idan aka ce Orange Faransa ne, muna iya cewa suna mana makirci, suna mana sata, suna mana sabotage. Gudan Moov, Moov ban sani Moov na ina ne, ku gafarce ni, ban san Moov na ina ne ba. To amma ai muna da namu na Niger ko, wanda ake ce ma Airtel Niger, ba Airtel Niger ba, me ake ce mishi? Niger Telecom, ko gafarce yawa. Niger Telecom. Yau Niger Telecom ai ta Niger ce ko? Ni da na tafi gida wata na tambayi mutane, wai na ce dan menene wai ku kenan kuna bisa Airtel, Orange, ba ku ɗaukar taku ta Niger, wataƙila ta fi ƙarfi? Suka ce mana wallahi Orange ma sun hita hisu. Na ce mi? Na yi mamakin ganin haka. Wannan matsalolin duka menene? Ya kamata a tashi a yi raskwana. Idan muna iya oda kamfanai masu ƙarfi su zo su girka mana kamfanin telefon salula, ya kamata a yi ƙoƙari. Ni da nake muku magana, misali ne zan baku. Idan na ɗauki jirgi na tafi gida a Niger, wayata ta nan Amurka da ita nake amfani a Yamai. Duk waɗanda suke nema ta bisa kan WhatsApp da sauransu sun sani. Me yasa haka? Saboda ina da yarjejeniya da kamfanin da ya bani waya a nan Amurka. Na ce mishi duk inda zani a duniya ya kasance ina da signa wanda zan samu WhatsApp in yi hira da jama'a. Mafari kenan in na sabka ƙasashe kamar na sabka Turki ko na sabka Morocco, ina iya magana, ina da connection. In na tafi Yamai, a Yamai suna da yarjejeniya da kamfanin Airtel, sai in ga wayata ta ɗauki Airtel. To wallahi akwai ɓacin rai. Sai a neme ni wani lokaci ba a same ni ba. Alhali na sa hannu bisa kan yarjejeniya tsakanina da kamfanin Amurka wanda nake biya a nan. Ya ce mini kawai ka tafi Niger, idan ka je za ka ɗauki signa na Airtel ba matsala. Misali ne na baku. Jama'a mu lura mu gane. Talaka baya da sandar bugu. Gwamnati ke da sandar bugu. A tashi a shafe ma masu amfani da talho hawaye. Ballantana a wannan lokacin da muke cikin yaƙin ba da labaru, lokacin yaƙin karyatar da wani abu. Abdurrahman Tchiani, mon général, da gwamnati a kama ma 'yan Niger. Abin da na san da shi shine zan yi magana bisa kansa, musamman bisa satellite kin da muke amfani da shi a jamhuriyar Niger a yau. A cikin shafi na farko kun ji na ce muku satellite wanda Niger take amfani da shi tun na zamanin Seyni Kountché ne. Wannan satellite da shi ake amfani bisa kan talafo salula, da shi kuma talabijin ta Niger take amfani da dukkan talabijin masu zaman kansu a bisa wannan satellite kin wanda Kountché ai ya sa ya biya ake amfani da shi. A ɗauki mataki. Idan aka ɗauki mataki, talakawa za su ji daɗi. Amma abin da Compagnie de Téléphonie Mobile, Airtel, Orange, Moov, Niger Telecom suke ma 'yan Niger ya isa. Ya isa. Ni ba na Niger, ina nan. Amma in na je Niger ina gani. Ina gani. Sai in ba yara kuɗi su yi charge, su ce sun sa internet, sun sa mega, su komo su ce ai babu, an sace, an ƙwace. Menene wannan makircin? Haka ake yi kulliyomin. Ni ban sani ba, satellite ne za a sake ko menene? Shi dai wannan satellite kin ya daidai muna amfani da shi. Yanzu zan kawo ƙarshen shirin da wata, ba almara ba ce, amma kamar almara, saboda rufe shirin, saboda mutane su ji daɗi. A wata shekara, Allah ji kan marigayu waɗanda na yi aiki da su, tsofaffin sojoji, su ne Banyu Baidu, marigayi Mummuni Jarmakwai Adamu da sauransu. Wata shekara muka yi balaguro, muka tafi Zinder da kwamandan Banyu Baidu, a lokacin yana préfet Agadas, lokacin nan préfet ake cewa, ba a cewa waton gouverneur.
Muka tafi jihar Zandar wurin Mummuni Jarmakwai Adamu. Da muka je muna kallon talabijin, sai talabijin ta fara karkarwa, tana karkarwa kaɗan, sai gardama ta tsaka tsakanin su shugabannin guda biyu, prefekin na Agadas da na Zandar. Sai na Agadas ya gora ma gwamnan jihar Zandar, ya ce ma Banyu Baidu, ya ce ma Mummuni Jarmakwai, ka san me yasa hoton ka baya da kyau a yanzu haka wani lokaci? Saboda kai hoton da kake samu ta hanya yake zuwa. Jama'a, mu lura mu gane. Yace hoton da kake samu na signa na talabijin da kake samu ta hanya ce. Ma'ana a nan daga birnin Yamai zuwa Zandar, wato foto foto ne, wato abin ga sadarwa da ko foto masu aiko signa har zuwa Damagaram. Yace kuma ni da nake gwamnan jihar Agadas, ni ina samun hoto ta hanyar satellite. Ni da Difa, kun san ku haka ne, Agadas da Difa da Bilma, talabijin kinsu da telefon kinsu ta hanyar satellite ne yake zuwa. Wannan shine a lokacin gwamnonin jihohin nan guda biyu suka gora ma juna, saboda abu ne ina tunar da shi. Jama'a, Allahu akbar, Allah shi kan musulmi. Na yi zama alheri da sojoji, dan shi kuka gani a yau ina babatu ina ɗimi, na sani ne. Banyu Baidu ya ce ma Mumuni Jarmaka Adamu, "Mais toi, tu reçois les images par la route, moi je reçois les images par satellite." Masha Allah, Allah jikan musulmi. Muhammad Ataka daga nan Amurka. Jama'a 'yan Nijar, Allah tsare mu, Allah bar mana gwamnatin mu. Salamu alaikum, sai ranar Laraba a cikin filin Tokaji.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.